Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa ta saki matar nan Taslim Baba na Begu bayan da ta fanshi kanta akan kuɗi naira miliyan 1, kuma ta ajiye kuɗin lakadan ba ajalan ba gaban alkali. Ga bikin zuwa, Hausawa kan ce ba zan ɗaurawa, hukumar Hizba ta jihar Katsina ta gwangwaje 'yan mata da ke yawon kwalta da zunzurutun kuɗi har naira 200,000 da kekunan ɗinki, a wani mataki na dakatar da yawon dare da kwalta a jihar gaba ɗaya. Wani mai gidan kallon ƙwallon ƙafa ya tsere shi da wasu jami'an tsaro bayan da ya ba su umarni da su harbe wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal lokacin da yake ihu a gidan kallo bayan da suka samu nasara. Su kuma da yake samakai ne suka harbe matashin. Kwajiyan da ciko zai biyo bushiya. Hukumar lura da al'adu da ilimi da kuma kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta ce hawan daushe da ake yi a Kano a duk sallah shine hawan da ya fi kowanne hawa ƙayatarwa a faɗin duniya, duk da halin da masarautar ke ciki. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu sallan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu faro shirin ne daga harabar babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shawuci ƙarƙashin jagorancin alƙali mai taura biyu wato alƙali Abdu Abdullahi Waiya, inda kotu ta saki matar nan mai suna Taslim Baba na Begu, wacce aka jima ana ta kai ruwa rana da kuma dambarwa akan rikicinta da mijinta wato Nasiru Buba, tun bayan abin fallasan nan da ya faru tsakanin ma'auratan. Sai dai a zaman kotun na yau, lauyan Taslim Barista Rabiu Sha'aibu ya gabatar da kansa tare da wacce ike karewa wato dai Taslim Baba na Begu. Kotu kuma ta waiwai waɗanda ake ƙara wato Nasiru Buba da kuma lauyansa Barista Salihu Umar Kududdufawa. Ko da yake dukkaninsu ba su halarci zaman kotun ba. Dama kuma tun a zaman kotun na baya da aka yi, shi lauyan Nasiru Buba ya roƙi kotun da ta juya shari'ar daga wannan kotu zuwa wata, saboda kotun ba ta ba su dogon lokaci domin dai yin nazari. To dai a yau Barista Salihu da shi da wanda ike wakilta Nasiru Buba ba su zo zaman kotun ba, ko ba su aiko da wani jawabi ko a rubuce ba. Haka ne ya sanya kotu ta yi tawassali da dokokin shari'a don yankan hanzari, har ma ta kafa balagaggun hujjoji da cewar za ta yi hukunci ko da ba su bayyana a gaban kotu ba, kuma hukuncin i zamanto tsayayyen hukunci a ko'ina a duniya. Nan take mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya ya yi tawassali da dokoki masu yawa da Ƙur'ani da hadisi da kuma kafa hujja daga Order 9 Rule 3 wacce ta ba wa kotu damar ci gaba da shari'ar. Domin a fahimtar kotu, mijin matar da lauyansa sun fa gudu. Hakan ne sanya kotu ta waiwayi masu ƙara tare da tambayar su ko nawa suka biya sadaki tun lokacin aure. Sai suka ce naira 100,000 aka biya sadakin Taslim a wancan lokaci. Kotu kuma ta yi la'akari da yanayin lokaci da zuya zamani na cewar za fa a iya yin ƙari akan wancan kuɗi naira 100,000. Duk da dai a cewar kotu ita Taslim ita ta nuna cewar ba ta wannan aure. Da haka ya sanya kotu ta ce akwai buƙatar a yi ƙari akan wancan sadaki. Haka ne ya sanya Taslim ta zara kuɗi naira miliyan 1 ta ce gashi, ta ajiye su a gaban kotu. A cewar wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma, a gabansa aka zo da wata jaka makare da kuɗi, aka kuma dinga ajiyewa. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotu, wakilin namu Baka Noma ya ɗora wa Taslim abin magana a baki, to amma fa ta ja bakinta ta yi gum. Shi ma dai lauyan ya ja bakinsa ya gum. Dama kuma kamar yadda muka faɗa, ɗaya ɓangaren ba fa samu dama halarta zuwa kotu ba. To amma dai za mu ci gaba da bibiya, ko da akwai wata magana da za ta zo daga baya daga ɓangaren su. To wannan kenan. Daga jihar Katsina kuma bikin zuwa ne ya samu amma babu zanin ɗaurawa, domin kuwa hukumar Hizba ta jihar Katsina ce ta fara baiwa 'yan mata da ke yawon kwalta naira 200,000 da kekunan ɗinki. Wakilinmu na can jihar Katsina Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa wannan rahoto.
Waɗannan matasan mata dai sun ce su da yawon banza fafau saboda yadda suka fara jin daɗin sana'o'in da aka samar masu bayan horar da su. Raliya Abdullahi na daga cikin waɗanda suka samu horon.
Hukumar Hizba ta neme mu guraren da muke zama, gurin da ba na kirki ba. Mun yi zaman wata ɗaya ɗaya, sun ba mu abinci da ilimi An horar da mu kuma sana'o'i iri daban-daban. Kuma an ba mu jari wanda zai ishe mu insha Allah mu jujjuya. An ba mu 250,000 da turaman atamfofi manya guda uku da ƙur'anai guda biyu, sai ɗankakkun kaya, sai hijabbai guda uku, sai injin markaɗe, sai buhun fulawa kuma.
A cewar Zainab, ita ma wadda a baya ta yi shiriritar kuma ta tuba, ta ce duk wata mai yawon banza da za ta bari ta kama sana'a, to da ta gane cewar a baya ta kanta wauta.
An bani keken ɗinki, an bani kuma kuɗi 210,000 don in zauna gida in ci gaba da sana'o'ina na bar yawo. Gaskiya wannan sana'ar da aka koya mu na ji daɗi, zan ciyar da kaina ba sai na dogara kan wani ba ko wata, kuma har in taimaka ma wani. Duk wata mace mai yawo ita ma ta koma gida ta natsu, bai da amfani bai da ma'ana.
A nata ɓangaren kuma, hukumar Hizbar jihar Katsina ta bakin shugabanta Dr. Aminu Usman Abu Amar sun gamsu da yadda matan suka mai da hankali kan sana'o'in.
Daga lokacin da aka yi su zuwa yanzu, hukumar Hizba tana bibitar kowace daga cikinsu. Saboda haka dukkanin bincike ya tabbatar mana da cewa yaran nan sun ci gaba da sana'o'insu kuma suna jin daɗin abin da suke ainihin suke yi, har wasu na cewa yanzu su sun samu damar da ma za su taimaki wani da wannan damar da suka samu.
Yanzu dai waɗannan mata daga yawon shiririta sun zamo masu dogaro da kansu.
To an gaida jar gaba, amma ka sani a nan Kano mu kuma tuni Hizba ta fara gargaɗi da yin wa'azi ga irin waɗancan 'yan mata, amma fa mafita watakila shine irin abin da jihar Katsina ta yi. Allah ya sa mu mami a nan Kano. To wannan kenan. Idan muka dawo nan Kano kuma, al'umma ne da ke gudanar da sana'o'insu a rukunin masana'antu na Dakata da ke karamar hukumar Nasara a nan Kano suka buƙaci ɗaukin gwamnatin Kano tare da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu game da halin duhun dukununin da suke ciki na rashin wutar lantarki da KEDCO ta jefa su a ciki tsawon lokaci. Abraman Umar Gama shine ya yi ƙarin haske tare da yin wannan kira ga gwamna kan yadda suka shafe tsawon watanni 3 ba tare da samun wutar lantarki ba. Lamarin da a cewa Abrahaman ɗin na ƙoƙarin durƙusar da sana'o'insu duk da cewa dubun dubatar matasa ne ke amfanuwa da rukunin masana'antun na Dakata.
Yau kimanin tsawon wata 3 kenan sun hana mu wuta a rukunin kamfanonuwan mu na Dakata. Wannan al'amari ya shafi rukunin kamfanonuwa sama da 5,000. Mun tuntuɓe su, an yi zama da su so shirin masai. Magana ɗaya ce na cewa suna losses a wannan area kuma da yawan basussuka da suke bi akan transfomomin mutane. Ba zai yiwu ka hukunta wani da laifin wani ba. An tsaye mana da kasuwancin mu tsawon wata 3. Babban fatan mu shine mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu su shigo cikin wannan lamari.
To ko a baya dai masu rukunin masana'antun da ma matasa da ke cin abinci a wannan waje sun gabatar da sallar alkunutu domin dai neman ɗaukin mai duka. Wani ma ya bayyana cewar wayan matarsa ya siyar domin dai samu a ci abinci tun bayan da harkoki suka tsaya cak. To Allah ya sanya a dace. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Marabanku. A duk lokacin sanyi irin wannan, wasu daga cikin jama'a kan ja baya da halartar sallar asuba a cikin jam'i a masallaci, musamman ma sakamakon tsananin sanyi da ake fama da shi. Wakiliyarmu Khadija Salisu Ya'u ta haɗa mana rahoto game da wannan batu.
Halartar sallar asuba'i a masallaci dai na daga cikin cikar addinin mutum. Malamai sun ce mai siffar munafurci baya iya halartar ta. Amma dai wani hanzari ba gudu ba, shine yadda a lokacin sanyi wasu al'umma kan kudindine cikin bargo ba tare da zuwa masallaci ba. Wasu mutane da filin Inda Ranka ya zanta da su sun bayyana ra'ayinsu game da zuwan ko akasin haka.
Yanayin sanyin nan da ake ciki yana ɗaya daga cikin abin da yake hana zuwa sallah asuba. Dare da ake ɗanyi baka kwanta da wuri ba, so wannan ma yana hana ka ka samu damar zuwa sallah asuba.
Muna danna waya, ga chatin, ga hira da 'yan mata, ga kuma shedan yana yawan ɗauke mana gaskiya hankali na irin zuwa sallar asuba, kuma abin nan yana ɓata mana rai gaskiya sosai.
A gefe guda kuma mun ji ta bakin waɗanda suke daurewa su yi sallah a cikin jam'i.
Ina fita sallar asuba ni duk sanyi, duk zafi, duk damuna ba ta wuce ni.
Saboda himmata ma har ladanci aka bani, aka ban mukullin masallaci.
Malam Ibrahim Abubakar Tofa shine limamin masallacin Jami'in Kuba da ke unguwar Tukuntawa, ya yi bayanin mahimmancin sallar asuba.
Dukkanin wanda ya yi sallar asuba a cikin jama'a to yana cikin wato wani alkawari da kariya ta Allah subhanahu wataala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mutane cewa kada wani ya cutar da duk mutumin da ya yi sallar asuba a cikin jami'i.
To da fatan za a dage zuwa masallaci da asuba domin samun ɗimbin ladan da ke tattare da sallar asuba. To wannan kenan.
Shi kuwa wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya rasa ransa ne bayan da ya ihu lokacin da suka samu nasara, ko da yake dai wata majiya ta bayyana cewar wai mai gidan kallon ne ya umarci wasu jami'an tsaro kan su harbe wannan matashi, su kuma da yake samaku ne suka yi amfani da damar suka harbe shi. Wakilin Sunusi Aibu Musa yana da ci gaban labari.
Ana zargin cewa wani jami'in tsaro ya harbe wani magoyin bayan Arsenal a Uganda lokacin da yake murnar nasarar da kungiyarsa ta samu kan Manchester United a gasar Premier Ingila ranar Laraba. An kuma jikkata wani yayin da jami'in tsaron ya buɗe wuta kan dandazon magoya bayan Arsenal da ke murna a wani wajen cin abinci a garin Lukaya, mai nisan kilomita 100 da Kampala, babban birnin ƙasar. Lamarin ya faru ne ana dab da kammala buga wasan wanda Arsenal ta samu nasara da ci 2-0. Wani ɗan jarida a yankin ya faɗa wa BBC cewa mai kula da wajen da ake kallon wasan ya fusata da irin hayaniyar da magoyan bayan Arsenal ɗin ke yi, inda ya buƙaci jami'in tsaron da ya ɗauki mataki. Sai dai mutanen ba su saduda ba, inda suka ci gaba da murna da sowa. A lokacin ne kuma ake zargin mai gadin wurin ya buɗe musu wuta. Tuni dai aka garzaya da wani magoyin bayan Arsenal ɗin, Lawrence Mujera, zuwa asibiti bayan samun raunuka. Mai gadin da kuma manajan da ke kula da wurin sun tsere bayan faruwar lamarin, inda jami'an tsaro ke ci gaba da farautar su.
To an gaida Sunusi, dama 'yan magana kan ce kowa ya kwana lafiya shi ya so. A nan kuma duk da sato kasa kaɗin da ake yi a masarautar Kano, amma hakan bai hana hukumar ilimi da al'adu da kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO faɗar gaskiya ba kan masarautar Kano, inda a yau ta fito ta ayyana cewar hawan daushe da ake yi a Kano a duk sallah matsayinsa ya kai a faɗin duniya, har ma ta ce da haye-hayen da ake a faɗin duniya bai kai hawan daushe ba. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori na da ci gaban labari.
UNESCO ta ayyana hakan ne a ranar Alhamis, inda ta ce hawan daba da aka saba yi a lokutan bukukuwan sallah na da mahimmancin gaske a jerin al'adu da take alfahari da su. Hawan daba dai da aka soma tun cikin ƙarni na 15 na nuna yadda sarki da dubban mahaya dawaki ke zagayen gari tare da rakiyar mawaƙa a kan titunan birni na Kano. Yawanci ana gudanar da wannan al'ada ce sau biyu a shekara, wato bikin ƙaramar sallah da kuma babbar sallah. Birane da dama a arewacin Najeriya na gudanar da hawan daba a lokacin na bikin sallah, sai dai wanda ya fi girma shine na Kano, birni mafi girma a arewacin Najeriya. Hawan daba na da armashin gaske ga mutunci da kuma haɗin kai, in ji Hajjo Sani, wadda ta wakilci Najeriya a taron UNESCO karo na 19 wanda aka yi a Asuncion, babban birnin Paraguay. Sarki dai wani babban jigo ne a ƙasar Hausa, inda a kowane lokaci yake samun rakiyar fadawa da masu kula da shi da kuma manyan mukarrabai a lokacin hawan daban. Sarkin tare da tawagar sana zagaye a faɗin anguwanni a birnin Kano, yayin da al'ummar sa ke gaisuwan ban girma da kuma nuna goyon baya kamar yadda UNESCO suka bayyana. Duk da cewa sarakunan gargajiya ba su da iko a kundin tsarin mulki, amma suna da mahimmancin gaske a al'adance.
To an gaida Zainab. To yau ma dai kotun nan da take sauraron shari'ar magadan nan da suke karar wani basarake ta ci gaba da zama, har ma lauyansu ya nemi kotun da ta gayyato shi wancan basarake ya gurfana a gabanta domin yin ƙarin haske kan wancan dukiya ta marayu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labari.
Marayun dai, wato Aliyu Adamu Karkasara da 'yan uwansa, su ne suka yi ƙarar kawun nasu, wato Alhaji Ahmadu ɗan Kakale Gumel, inda suke roƙon shari'a ta karɓa musu kuɗin gadon su wanda ya rage a hannunsa har naira miliyan 13,200. A zaman kotun da ya gabata, lauyan wanda ake ƙara, Barista Abdulkarim Hanga, ya roƙi kotu ta ba su dama domin yin sulhu. Amma a zaman kotun na yau, lauyan masu ƙara, Barista Abubakar Isa Faki, ya bayyana kotu cewar ba a yi zaman ba. Shi kuma lauyansa ya ce ai rasuwa aka yi masa. Nan take lauyan masu ƙara ya roƙi kotu ta gayyato Alhaji Ahmad ɗan Kakale zuwa kotun saboda yadda marayun ke cikin tagayyara. Shi kuma lauyansa ya suka, inda ya ce bai dace a yi wannan roƙo a yanzu ba. Kotun da ta sake baiwa lauyan da ake ƙara dama ta ƙarshe akan zaman sulhu, amma idan sun gaza haka, kotu tana jiransa ya zo gabanta, ta kuma sanya ranar 10 ga watan 1 na shekara ta 2025 domin ci gaba da shari'ar.
To an gaida Baka Noma. Shi ma dai ɗan kasuwa a nan Kano da ke kasuwancinsa a kwanar Singa mai suna Alhaji Sabi Inuwa da Suki ya nisanta kansa da wata takarda ta ɗaukar aiki da take yawo a faɗin Kano ɗauke da sunansa da ma adireshinsa da ma wajen kasuwancinsa, da cewar wai yana ɗaukar ma'aikata. Ya ce yana zaune a kasuwa aka dinka kiran lambar wayarsa ake shelanta masa cewar ya kafe takardarsa domin ɗaukar aiki. Inda Alhaji Sabiu ya bayyana cewar ko kusa ko alama ba shi ya ba da wannan takarda ba, ya ma nesanta kansa da wannan kiraye-kiraye da ake masa na ɗaukar aiki. Ya ma umarci 'yan sanda kan su tsananta bincike don gudun faɗawa hannun 'yan 419.
Yau da safe na sami kira, ya ce daga unguwar Ɗorayi ana raba wata takarda Ta ana ɗaukar aiki. Sai na ce kai, ba ni ba ne ba. To daga baya dai na nemi da Allah ta yaya da za a yi a turo min da takardar da ake turowa. Da suka turo sai na ga invoice ɗina ne na kasuwa. An je wai ana rarrabawa da sunan za a ɗauki mutane aiki. To gaskiya duk wanda ya ci karo da wannan takardar ba ni ba ne ba, ba da yawuna ba, ban san wanda suke ba. Hasali ni ma in an samu masu wannan abun to ni ina so a kama su.
To Allah Ubangiji ya kiyaye. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata baiwa Allah mai suna Firdausu Musa. Firdausu Musa dai tana neman bayan Allah ku taimaka mata da kuɗin aiki da za a yi mata a ciki a asibitin mafitsara na Abubakar Imam Urology. Wannan mata dai ta ce ku taimaka mata da naira 70,000. Sai kuma takarda da muka samu ta Ɗayyabu Muhammad, shi kuma daga asibitin Nasarawa, inda yake neman bayan Allah a taimaka masa da naira 88,000 domin a yi masa aiki shi ma da yake fama da wata lalura. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma jagorar shirin Samira Sa'adu Zakirai da Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura na sadan da ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.